Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina farin cikin sake kasantuwar ku a tare da mu a wannan channel ɗin Bin Usman TV a darasinmu na cryptocurrency, inda muka fara zuwa da darasin crypto cikin yaren Hausa domin amfanuwar 'yan uwa masu jin harshen Hausa na duniya baki ɗaya. Take da kuma sunan shirin shine Crypto at Hausa, wanda wannan shine bidiyo kashi na uku, inda muke tafe da wasu terminologies masu muhimmanci kwarai da gaske da ya kamata ku san su a matsayinku na sabbi ko kuma tsoffin kasantuwa a tafiyar cryptocurrency. Sannan bugu da ƙari, darasin da zai biyo bayan wannan, sanin waɗannan terminologies ɗin ne za mu ambace su yanzu shine zai bayu ga mutum ya fahimci inda shi darasin na gaba zai dosa. Kalmomi waɗanda za mu ji ana yawan ta'ammali da su a duniyar cryptocurrency, wanda so da dama muna shiga ruɗani lokacin da aka ambaci wasu daga ciki, wanda insha Allah kuma ruɗanin ya kau daga yau ga duk wanda ya nutsu ya fahimci bayanan da za su zo dalla-dalla. Kalmomin ƙwara 15 ne, za mu zo da su kamar haka. Na ɗaya, cryptography. Menene cryptography? Amsa. Da farko, kalmar cryptography compound word ce a Turanci, inda compound word yana nufin kalma ce ƙwara ɗaya ake samar da ita ta hanyar gauraya kalmomi ƙwara biyu ko fiye da haka, sai su tashi sabuwar kalma ƙwara ɗaya. Don haka kalmomi biyu ne suka haɗu suka samar da wannan kalmar, wato crypto da kuma graphy. Yayin da kalmar crypto ita kaɗai, Turawa sun samo ta ne, ko kuma na ce sun aro ta daga asalin yaren Girkawa, wato cryptos, wanda makonnin baya mun ɗan taɓo tarihin Girkawa. To wannan kalmar, wato cryptos, a cikin yaren Greek ɗin ma'anarta shine secret or hidden, ma'ana ɓoyayyen abu ko na ce abu na sirri. Don haka da ta dawo English sai aka yi mata kwaskwarima zuwa crypto. Amma kuma still dai ma'anarta da take da shi na asali daga Greek ɗin, wato sirri ko ɓoyayyen abu, yana nan. Don haka yanzu mun fahimci ɓari na farko daga kalmar cryptography me take nufi. Sannan ragowar ɓarin, wato graphy, wanda ita ma Turawa sun kuma samo, ko na ce sun aro ta ne daga yaren Greek ɗin, wato graphia. Wanda ita kuma kalmar graphia ma'anarta a Greek language tana nufin rubutu ko kuma tattara bayanai, ko na ce yin recording ko kuma siffantawa. Don haka idan za mu haɗe ma'anar kalmar crypto da kuma graphy a sassauƙan Hausa, za mu iya cewa tana nufin bayanan ɓoye, bayanan sirri, ko kuma mu ce rubutun sirri, ko kuma ma mu ma a Hausa muna da cryptography, shine ake cewa zaurance. Wannan shine ma'anar cryptography lugatan. Da haka idan muka waiwayi ma'anarta a duniyar blockchain da cryptography, tana nufin ilimin hargitsa bayanai, ko kuma na ce cryptography wata hanya ce da bayanai ko rubutu ko recording ake ba su kariya ta hanyar rubuta su a wata siga ta sirri, wanda babu mai iya fahimtar abin da bayanan suke nufi sai waɗanda abin ya shafa ko kuma san yadda zai iya warware su. Babban hikimar tsarin cryptography shine domin a wanzar da tsaro da kariya ga abin da aka hargitsa bayanan nasa. A misalin cryptography a normal rayuwarmu. Sai dai kafin na bada misali, ya kamata mu fara sanin kalmomi ƙwara biyu, encryption da kuma decryption. Ita kalmar encryption tana nufin ƙullewa, ma'ana hanya ce ta hargitsa bayanai ko kuma ta ƙulla bayanai ta yadda mutum in ya gani ba zai iya fahimtar me suke nufi ba. Ita kuma decryption kishiyar encryption ce, wato warwarewa. Hanya ce ta warware bayanan da aka ƙulle su zuwa sarari, yadda za a iya fahimtar abin da suke nufi. Da haka misalin wani labari ne, inda labarin ya fara da cewa masoya ne ƙwara biyu, wanda saurayin yana son rubuta wa budurwarsa saƙonnin sirri na soyayya ya aika mata, amma kuma ya rasa yadda zai isar da saƙon gare ta, duba da cewa tsarin gidan yarinyar, duk sanda saƙo aka aiko na yarinyar, sai mahaifin ya tabbatar da abin da yake ciki na saƙon sannan zai aika mata. Da haka sun tabbatar da cewa matuƙar mahaifin yarinyar ya ido huɗu da irin wannan saƙon da yake son aika mata, to kashinsu ya bushe. A don haka sai suka ce bari su yi amfani da dabarar cryptography, wanda idan ya tashi rubuto saƙon zai encryption ɗin saƙon ne ta yadda shi mahaifin ba zai fahimci abin da yake ciki ba, sai ita yarinyar da ta san yadda za ta yi decryption ɗin wannan saƙon. Da haka sai ya amfani da tsarin reverse encryption na alphabet. Shi kuma tsarin reverse encryption tsari ne da ake amfani da harfa, amma ana caccanza gurabensu na asali. Kai wanda aka yi rubutun domin ka, ka san hanyar da zaka bi ka gano asalin harfan da ake nufi a guraben da aka zo maka da harfan. Ka san hanyar da zaka bi ka maye gurbin harafin da ka gani da kuma asalin harafin da ake nufi a gurin. Misali, mutum zai rubuta alphabet na English da muke da su ƙwara 26, amma in an tashi rubuta su a baibai za a rubuto su. Daga Z za a faro zuwa A, maimakon yadda aka saba a faro daga A zuwa Z. Don haka idan aka tashi rubutun da kake so mutum ya yi, gurbin asalin kalmar da take gurin lokacin da aka faro daga A zuwa Z, to ita ce za ka ɗauka kai amfani da ita a gurin. Wanda shi mutumin da ka kai mai ya san hanyar da zai yi decryption. In ya so sai ya dawo ya ga wace asalin kalma ce a gurbi ko kuma a lamba ta kaza, sai ya maye gurbinta da ita. Idan ya kammala complete, zai bashi asalin rubutun da kai kake so ka isan masa. Sannan bayan nan ana amfani da tsarin kalmar da nake, harafin da nake so na rubuta, to maimakon na rubuta harafin, sai na koma bayan harafin na ɗauko harafin bayansa, sai na sanya a madadin shi. Sai ya zamana kenan in na tashi decryption ɗin rubutun, maimakon na ɗauki harafin da kai ka rubuto mini, sai na koma bayan harafin na ga wani harafi ne kafin shi, sai na ajiye. In na kammala rubutuna, asalin rubutun da ake so a fitar mini da shi zai bayyana. Da haka dai da ya tashi wannan saurayi sai ya rubuta mata kalmar "I love you", amma ya yi encryption ɗin rubutun ya koma wannan abun wanda ba zan iya karanta shi ba gaskiya. HH menene bla bla things. To da haka dai wasikar ta biyo ta hannun mahaifin yarinya. Da ya ga abin da yake ciki, sai ga wannan ai shirme mai ma kawai. Ita kuma yarinyar ta san hanyar da za ta bi ta yi decryption ɗin wannan rubutun ya koma asalin yadda za a iya karanta shi. Da haka tunda ta san reverse method ne, to za ta rubuta ABCD ne zuwa Z. Sai ta rinka duba wani harafi ne yake a gaban waɗannan harfan ko kuma a bayan waɗannan harfan daga cikin English alphabet ɗin. Kun ga a lissafin ABCD, daga H sai me? Ai sai I, don haka sai ta rubuta I. Abu na gaba K, daga K sai me? Sai L, don haka sai ta rubuta L a madadin K. Haka haka har ta kammala ƙarashin rubutun. Bayan ta kammala decryption ɗinsa, ya koma "I love you". Wannan misali ne na kawo mana domin fahimci ma'anar cryptography. Da haka saura wani ya je ya gwada. Idan ya yi rashin sa'a mahaifin yarinyar yana da ilimin hargitsa bayanai kuma ya zauna ya iya decryption ɗin bayanan da ya fitar, to babu ruwana. Ga misalan wasu daga fina-finai da suka yi apply na cryptography a matsayin central element na plot ɗinsu. Na ɗaya, akwai wani fim mai suna National Treasure wanda ya fito a shekarar 2004. Sannan ga wani fim mai suna Sneakers wanda shi kuma ya fito a shekarar 1992. Ga fim mai suna The Imitation Game. Sannan a ƙarshe ga fim mai suna Prison Break. Sun yi practice na cryptography sosai a ciki. Har wannan zanen tattoo ɗin na jikin Michael Scofield shi ma misalin cryptography ne. Ga wanda suka fim ɗin za su fahimci abin da nake nufi. A taƙaice dai cryptography suna tafiya ne hand to hand da cryptocurrency da kuma blockchain baki ɗaya, wanda component ne mai matuƙar muhimmanci a blockchain da cryptocurrency baki ɗaya. Wannan ana amfani da shi a ɓangarori da dama na ɓangaren cryptocurrency kamar domin security. Sannan kuma cryptography yana tasiri ɓangaren digital signature, yana tasiri ɓangaren hash functions, consensus mechanism da dai sauransu. Wanda insha Allah a nan gaba duk za mu ji su ma waɗannan bisan abin da suke nufi duniyar crypto da kuma blockchain. Kalma ta biyu ita ce centralization. Centralization, ikon gudanarwa, sarrafawa da kuma juyawa baya hannun mutum shi a kankin kansa. Kaɗai dai hukuma ko kuma gwamnati ko wata ƙungiya ko sashen wasu mutane ne ke da ikon gudanarwa, wanda idan suka tashi zartar da hukunci ko shigo da wani sabon tsari, to kai da kake ƙarƙashin wannan tafiya baka da ta cewa, abin da aka dama shi zaka sha, ko kana so ko baka so. Misalin tsarin decentralization shine mulki da yake wakana tsakanin mai mulki da mabiyansa. Su waɗannan mabiya ba su da ta cewa a dukkan abin da wannan shugaban nasu ya bijiro musu da shi. Yanzu misali, lokacin da Baba Buhari ya bijiro da maganar canjin kuɗi a Najeriya, ai al'umma da dama ba sa so, amma duba da cewa ana kan tsarin centralized ne, dole ka haƙura da tsarin da aka zo da shi ɗin, ba don ransu na so ba. Misali na biyu, banki da muke mu'amala da su tsarin centralized ne, duba da cewa akwai lokacin da mutum yana so zai ciri kuɗinsa, gashi kuɗin mallakinsa ne, amma kuma sai abu ya gagara. Za a iya ce muku lokacin da ka je cira ba network ko kuma wasu matsalolin da sauransu, wanda kuma yawanci ba haka abin yake ba. Yanzu dai mun ji menene centralization. Kalma ta uku ita ce decentralization. Ita decentralization kishiyar centralized ce.
Duba da cewa ikon gudanarwa akan wani al'amari yana hannun mutum a kankin kanshi. Babu katsalanda, ma'ana baya samun wani katsalanda daga wani ko wata. Mutum dai shi ne yake da ikon cin gashin kansa a karan kanshi akan wani al'amari. Misali, mutum ne ya samu banki irin na ƙasa na da can da ake, ko kuma gwangwani da ake fafewa ana tara kuɗi a cikinsa. To duk sanda mutum ya tashi buƙatar kuɗinsa, kai tsaye zai fashe bankinsa ne ya ɗibi kuɗinsa da ya tara ba tare da ya samu togaciya ko kuma katsalandan daga wani ko wata ba. Idan wani ma a lokacin ya zo ya ce masa, "Me yasa kake fashe bankin?" Sai ya ce, "Kai ka tara min kuɗin?" Saboda iko da yake da shi akan abinsa. Saɓanin kamar yadda muka ambata a normal banki da muke da su. Babu wani bambanci tsakanin wannan kuɗin da ya ajiye da wancan kuɗin da ya ajiye a banki. Dukkansu shi yake da mallakinsa. Amma kuma da ke a normal banki ana tsarin centralized ne. Yau za ka iya fita domin cirar kuɗinka a banki, amma baka da tabbacewa 100% cewa za ka zo da kuɗin cash ka ciro su. Za ka iya zuwa banki cira ATM, ka fahimci cewa an yi frozen account naka, an dakatar da account ɗin naka saboda wasu issues da sauransu. Dole sai dai ka miƙa wuya, ma'ana ka dangana a lokacin ka haƙura da cire kuɗin. Da fatan dai an fahimci bambanci da ke tsakanin centralization da kuma decentralization. Idan muka wayoyo ɓangaren crypto, duk sanda mutum ya zo rijista da wani abu aka ce ya sanya Gmail ɗinsa ko kuma password, ko ya sanya suna, ya KYC, bla bla things haka da sauransu. To wannan abin centralized ne. Misali kamar kasuwar Binance, OKX, Remitano, Bitget da sauransu. Duba da cewa ko da daga baya mutum tsautsayi ya sa ya manta password ɗin shi, to zai iya bin wasu hanyoyi a waɗannan guraren domin ya dawo da wannan kasuwar ko exchanger ko wallet ɗin tasa. Duba da cewa ana tsarin centralized ne, kasuwar ita take juya mutanen cikinta, duk tana da bayananka da ka riga ka miƙa mata. Amma saɓanin haka kuma decentralized ne, kamar irin su wallet ta MetaMask, Trust Wallet, SushiSwap, Uniswap da sauransu. Duba da cewa yanzu mutum idan ya je yadda passphrase ɗinsa da ya buɗe a Trust Wallet ko MetaMask ko kuma Pi Wallet, to idan duniya za ta haɗu akan ta dawo masa da wallet ɗin nan, babu wanda ya iya, saboda babu wanda yake da ikon juya wannan wallet ɗin sai kai karan kanka. Domin lokacin da aka baka wannan passphrase ɗin, tamkar an baka wuƙa da nama ne na ikon sarrafa wallet ɗin da karan kanka. Da haka babu mai iko a kanka ko kuma wanda zai iya ma katsalandan ya ce yau in ka je shirar kuɗi a wallet ɗin ya hana ka. Saɓanin kamar a Binance, za ka iya shiga cirar kuɗi a Binance application ko OKX, a ce yau an kulle kasuwa, ba za ka ciri kuɗi ba. Amma kamar wallet ta MetaMask, Trust Wallet da sauransu, ba zai taɓa yiwuwa a ce ga ranar da za a ce an rufe Trust Wallet baka da damar cire kuɗi ba. Idan ko hakan ya kasance, to Trust Wallet ta tashi daga decentralized ta dawo centralized. Kalma ta huɗu, distributed ledger. Me take nufi? Amma kafin mu fara da sanin ma'anar distributed ledger ita kanta, mu fara da fahimtar kalmomi ƙwara biyun da suka haɗu suka samar da distributed ledger ɗin, wato distribution da kuma ledger. Distribution a Hausa tana nufin rarrabawa, warwatsuwa, kasantuwar abu a kowane sashi. Misali, za a iya cewa, "Mr. A, ga ₦1 miliyan nan, ka ɗauke ta ka rarraba wa dukkanin ɗaliban da suke a cikin wannan makaranta." Sai kalmar ledger, ita kuma tana nufin ma'ajiya na bayanai. Misali, ku kaddara kuna da wani notebook na musamman da kuke rubuta yadda kuɗi suke shigo muku da kuma fitar kuɗin. Bari mu ba da misali da Mr. A ne, yana da kantin siyar da abubuwa, sai ya tanaji ɗan ƙaramin littafi yana shigar da abubuwan da aka saya da kuma abubuwan da ake buƙatar siyo su za su ƙare da sauransu. To wannan rubuce-rubucen na hulɗar kasuwanci da yake shigarwa ta kuɗi, yau an sai kaza, ranar kaza da watan kaza, shine zai taimaka Mr. A ya san inda kasuwancinsa yake tafiya. Da haka wannan littafin da Mr. A yake rubuce-rubuce a cikinsa yake adana bayanan hulɗar kasuwancin shi, shi ake kira da ledger. Shi kuma ɓangaren cryptocurrency, ledger shi ma kamar wannan littafin ne na Mr. A wanda yake ɗauke da records na bayanan dukkanin transaction da suka gudana, na saya ne ko kuma siyarwa, ko transfer na wani coin ko tokens da sauransu. Ga wani misali, Aryan yana da $100 a account, ko kuma na ce a wallet ɗin shi. Sai ya transfer $99 daga wallet ɗin nasa zuwa wallet ɗin Nihla daidai ƙarfe 10 na safe da minti 28 na safen Ranar 28 ga watan Julai. Sannan da Aryan ya yi wa Nihila transfer dala 99, sai ya zama cewa abin da ya saura a wallet ɗin nasa ya rage saura dala 1, tunda ya cire dala 99. Ita kuma Nihila, kafin Aryan ya yi mata transfer dala 99, daman can da tana da dala 51 a wallet ɗinta. Da haka yanzu wallet ɗinta sai ta koma dala 50, dala 150 ne a ciki. To dukkanin waɗannan bayanan suna tattare ne a cikin wannan littafin, wato ledger. Ma'ana bayanan na transaction, adadin kuɗin da ya rage, bla bla da sauransu. To sai dai kuma bambancin ledger ta littafin Mr. A da muka ambata da kuma wannan ledger ɗin da take tattara bayanan masu musayar cryptocurrencies da sauransu. Bambancin shine ita ledger ta Mr. A, littafin a zahiri yake, za ka iya ganin shi ko ka taɓa shi. Har ka buɗe, watakila ma za ka iya ‘yan gyare-gyare, ka goge can ka canza can. Saɓanin ita kuma ledger ta crypto, ko na ce ta blockchain. Na farko, tana cikin yanar gizo ne, ma'ana digital ce. Sannan abu na biyu, da zarar bayanai sun shiga cikinta, babu wanda ya isa ya canza ko ya gyara wani abu a ciki, daidai da harafi ƙwara ɗaya kuwa ba zai canzu ba. To yanzu bari mu dawo kan asalin kalmar mu, wato distributed ledger. Idan muka hasaso ma'anar da muka samu ta distributed da kuma ledger, muka game kalmar guda biyu. Don haka ma iya cewa distributed ledger tana nufin rarrabawa waɗannan littattafan da suke ɗauke da bayanan transactions na siye da sayarwa da sauransu. Da haka a taƙaice dai, distributed ledger a crypto tana nufin wannan record ɗin na transaction da ya faru tsakanin Aryan da Nihila da ya tura mata dala 99. To wannan littafin, wato ledger, ya adana adadin dala da ya tura mata, daidai ƙarfe nawa ya tura mata, sannan a ranar da ya tura mata, sannan da abin da ya saura a balance na wallet ɗinsa bayan ya tura mata, sannan da abin da ita ma ya saura a account ɗinta bayan ya tura mata, wanda idan aka duba transaction history ɗinsa duka zai ga wannan bayanan. To a nan shi kuma distributed ledger zai yi aiki ne ta hanyar ɗaukar wannan bayanan transactions ɗin da ya faru tsakanin Aryan da kuma Nihila, sai ya warwatsa shi a dukkanin kwamfutocin da suke a ko'ina a duniya. Ya zamana wanda yake zaune a ƙasar China, wanda bai ma san wannan transaction ya faru tsakanin Aryan da Nihila ba, idan ya duba ta cikin kwamfutarsa inda ya dace ya duba ɗin, zai ga abin da ya faru tsakanin Aryan da kuma Nihila. To abin tambaya yanzu, kwatsam kawai sai Nihila bayan an tura mata dala 99 nan sai ta fito take cewa ita gaskiya Aryan bai tura mata dala 99 ba. Shin kuna tunanin za a yarda da batunta? Amsa: a'a. Sakamakon duniya kowa yana da copy na wannan transaction history ɗin da ya faru tsakaninta da Aryan. Kun ga kenan ita kaɗai ta fita daban a cikin miliyoyin mutane, ba zai yi a kalli maganar ta a yi la'akari da ita ba. Da haka yanzu ko kai ne yanzu abokin ka ya turo maka wallet address ɗinsa na Pi misali, sai ka ɗauki tura masa wani adadi na Pi a wannan wallet address ɗin. To kowa a duniya zai iya shiga Block Explorer da ke Pi Browser ya ga wannan transaction ɗin ƙuru-ƙuru da ya faru tsakanin kai da shi. To wannan rarrabuwar bayanan akan yanar gizo a blockchain shi ake kira da distributed ledger. Kalma ta biyar, digital currency. Ita ma digital currency compound word ce, ma'ana kalmomi ƙwara biyu ne suka haɗu suka samar da ita, wato digital da kuma currency. In muka ɗauki ma'anar digital da Hausa, tana nufin dukkanin abin da ya ta'allaka da na'urar kwamfuta ko kuma waya da sauran na'urori da muke da shi, shine ake nufi da digital. Yanzu misali gwari-gwari, Alƙur'anil Karim da muke karantawa. Za ka iya ɗaukar normal Alƙur'ani da muka saba ta'ammali da shi, wanda za ka iya taɓa shi. Ma'ana ina nufin wanda aka wallafa shi a cikin takardu. Za ka buɗe shi ka karanta can ka buɗe nan. Sannan kuma yanzu da zamani ya ci gaba, mutum zai iya buɗe wayarsa ko kwamfutarsa ya sauke application ko PDF na Alƙur'ani a cikin wannan wayar tasa ko kuma kwamfuta. To wannan Ƙur'anin da ya kasance a cikin waya ko kwamfuta shi ake kira da digital Quran. Wato Alƙur'ani na cikin kwamfuta shi ake kira da digital Quran ɗin. Ina fatan yanzu mun fahimci abin da ake kira da digital. To sai ɓarin kalma ta biyu, wato currency. Ita kuma currency a taƙaice tana nufin kuɗi, kowane irin kuɗi. To don haka idan mun tashi fahimtar ma'anan kalmar digital currency, to za mu iya cewa digital currency yana nufin kuɗin digital wanda yake kaɗai a cikin na'ura za ka iya samun sa kuma a zubin lambobi.
Sannan kuma mun san akwai normal kuɗi na takarda da muke iya taɓa su da hannunmu, su kuma na cikin kwamfuta sai dai kaɗai mu gansu da idonmu. Don haka duk kuɗin da ba za ka iya taɓa shi ba, sai dai kawai ka gan shi a zubin lambobi akan na'urar kwamfuta ko kuma waya da dai sauransu, to shi ake kira da digital currency. Akwai kusan ragowar terminologies ɗin da bamu ambata ba, kusan ƙwara 10 suka rage, wanda idan gaskiya muka ce za mu ƙarasa su, to tabbas bidiyon zai wuce ƙa'idar tsayin bidiyon da kuka gindaya. Don haka dai sai ranar Lahadi insha Allah mai zuwa za mu ƙarashe su. Daga nan kuma sai mu shiga tarihin cryptocurrency, wanda gaskiya idan mutum bai san ma'anonin kalmomin nan ƙwara 15 ba, to tarihin gaskiya zai yi masa wahalar fahimta kuma ba zai ji daɗinsa ba. A bisa yadda aka tsara, akwai tambayoyi da ake yi akan darasin da ya gabata a sabon darasi da aka yi. Inda idan ba mu manta ba, a darasi na biyu da ya gabata an yi ne akan mahangar addinin Musulunci game da kasuwancin cryptocurrency. Don haka tambayar a nan shine, a matsayinku da kuka kalli bidiyon cif da cif kuma kuka fahimci dukkanin bayanan da aka zo da su, shin me za ku iya cewa game da hukuncin kasuwancin cryptocurrency a shari'ar Musulunci? Shin halal ne ko haram? Idan halal ne, me yasa ya zama halal? Sannan idan haram ne, me yasa ya zama haram? Wannan ita ce tambayar, ina jiran amsoshinku a comment section da ke ƙasan wannan bidiyo. Sannan kamar yadda aka tsara cewa akwai incentive da za a yi wa dukkanin wanda amsarsa ko kuma amsarta ta fi gamsarwa ta hanyar pin na comment ɗin shi ko comment ɗinta ya zama na a matsayi na ƙololuwa mai daraja. Sannan kafin daina rufe, akwai wasu gyare-gyare da muka samu ko aka gano cewa an yi kurakurai a wancan bidiyon namu na darasin farko akan evolution of money. Gyaran shine sulalla na dirham da kuma dinari da muka ambata ba kuɗin Musulunci ba ne, kuɗin Farisa ne. Amma da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, sai ya yi amfani da su a matsayin kuɗaɗe da za su rinƙa musanya da shi. Sai dai kuma a wancan bidiyon ai kamar ba mu ayyana kai tsaye kuɗin na Musulunci ba ne ko akasin haka. Ok, anyway dai na ji daɗi matuƙa da wannan tunasarwa ko kuma na ce wannan gyaran da aka yi. Hakan yana nuna tabbas ana tare da mu kuma kuna ƙoƙarin sauke amana ta ilimi. Wannan kenan, wannan shine ya kawo mu ga ƙarshen bidiyon mu na wannan satin. Sai mun haɗu a ranar Lahadi a sati na gaba.